Allah ya kawo mana sauƙi. Yanayin ƙasa da yanayin abubuwa sun riga sun ɗauki ɗumi. Al'amura sun zo wa mutane ba yadda mutane suka saba ba. Ko in an ce maka za a waye gari a ce maka ɗan Najeriya zai sai litan man fetur sama da ₦1,000 a gidan mai, to zai ce wannan kan alaga ta malam ba mai yiwuwa ba ne. Abin kana jin kaman a mafarki, sai ga shi yayi. Kiran da muka yi, muka ce malamai su ji tsoron Allah. Shi dai lamari na shugabanni, ita matsala kafin Annabi ya bar duniya da bai faɗa maka ga cuta ga magani ba, to da in ya faru sai kai tafa gauniya. Duk abin da ya shafi yadda za a kwashe kuɗin ƙasa da waye, wallahi duk Annabi ya ba da labari. Ya ce innakum satalqauna ba'di asara, ya ce za ku ga handima da babakere a bayana. Amma manzon Allah me ya ce? Cewa yi fasbiru, ku yi haƙuri. Kun ga haƙuri da wannan abamen da kuke gani, ɗaya daga cikin fa'idar safa, Annabi ya ce ku yi haƙuri hatta talqauni alal hawl. Wannan haƙurin zai sa ku haɗa akan taukin Kausara. Eh, shi yasa muke ce muku ku yi haƙuri. Yin wannan haƙurin shi zai sa za a haɗu da manzon Allah a taukin Kausara. Annabi ne ya faɗi wannan. Yanzu Annabi Musa, lokacin da al'amura suka rikici suka lalace, ba Fir'auna yana daga cikin shugabanni matsayata ba waɗanda ake buga misali da su, ko bai ciki? Da al'amura suka rikice suka lalace, shi ba ma maganan a'a, shi ke kamawa da kansa ya kashe. Haka Ƙur'ani ya faɗa, yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum. Amma da mutanen shi, da mutane suka zo suka same shi, suka ce masa ga halin da suke ciki. Wa qala Musa liqaumihi, me ya ce musu? Ista'inu billahi wasbiru, ku nemi taimakon Allah sannan ku ainihin wato ya haƙuri. Ba haka yi? Haka ya ce musu ai. Yace musu su nemi taimakon Allah subhanahu wata'ala su ainihin wato ya haƙuri. Abin da ya ce musu kenan. Tunda ai farko Allah sai da ya ce wa ma tanqimu minna illa an amanna bi ayati rabbina lamma ja'atna. Ya ce mutu Fir'auna da mutanensa, ba komai yasa kuke kimma ba, kuke ɗaukan mataki a kanmu da duk wata azaba sai dan mun yi imani da ayoyin Allah yayin da suka zo mana. Da haka rabbana afriga alaina sabaran, Allah ka kwarara mana haƙuri, wa tawaffana muslimina, Allah ka karɓe mu dai muna musulmi, abinda muke so kenan. To lokacin ne Allah sai ya ce wa qala al mala'u min qaumi fir'auna, manyan gari daga cikin mutanen Fir'auna sai suka ce atadru Musa wa qaumahu, yanzu ka ƙyale Musa da mutanansa da yufsidu fil ardi, dan yi banna a gyaran ƙasa. Kaga upside down. Annabin Allah yanzu ana tuhumar sa da wai mabannaci ne, banna ya kawo. Waye daraka wa alihatak, ya ƙyale ka da abin da ake bauta. Qala sai Fir'auna ya ce sanuqattilu abna'ahum. Nuqattilu ba kisa ba mujarradi, mugun kisa na ƙare dangi za mu sa a yi. Wa nastahyi nisa'ahum, sannan maraya ƴaƴansu mata. Wa inna fawqahum qahirun, ya ce wallahi sai mun nuna musu mu muke da ƙarfin mulki. Sannan ake cikin wannan yanayi mai Annabi Musa ya ce, Allah sai ya ce qala Musa liqaumihi ista'inu billahi wasbiru, ya ce musu ku nemi taimakon Allah ku yi haƙuri. Kaga yanzu wanda muke ce musu su yi haƙurin nan, ɗauki irin azabar da Fir'auna ke wa mutane a lokacin Annabi Musa da kuma ce wanda ya siyi mai, wallahi da Annabi Musa yana nan watakila shi ma sai sun ce ya karɓo, tunda ya ce su yi mai, su yi haƙuri. Kuma Annabi ma abin da ya ce kenan a yi mai. Yanzu da muka ce a yi haƙuri, wasu suka zo suka ziga suka ce kakku yi haƙuri a yi zanga-zanga. Yanzu ba ana maganan cewa an kama sama da mutum 1000 ba a kurkuku daban-daban an kulle. Duk wannan fa suka zo suka tunzura ɗin nan fa, wani ma suna ƙasashen waje da aka tunzura. Yanzu aka kama ran da aka sa kotun tafi da gidanka bayan an kama su, dan Allah waye ya je ya tsaya ya ce sai an saki yaran nan? Kaga wanda ya tsaya? To yanzu wanda yake rayuwa a waje, sanda muka ce ya haƙuri yana fita ya buga buga duk da yadda rayuwar take, da kuma yadda aka kama shi aka je aka garkame.
Wasu ma a kamun an ce ana zargin su da cin amanar ƙasa don sun ɗaga tutar wata ƙasa, kuma shi cin amanar ƙasa a hukuncin ƙasa kisa ne. To kaga wanda duk aka ce kuma yayi laifin da a doka aka ce hukuncin kisa ne, to ba kowa ma zai tunkara bai ce bari ya je karɓo shi. To kaga shine Annabi Musa ya ce musu ista'inu billahi wasbiru, ku yi haƙuri, ku nemi taimakon Allah. Innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi. Ƙasa dama ta Allah ce, yana gadar da ita ga wanda ya ga dama. Wal aqibatu lil muttaqin. Ƙasa dama kyakkyawan ƙarshe, duk yadda za a je a dawo, ka yi haƙuri in dai kana da tsoron Allah. Me kake nema a duniya? Allah ka sa ka kyakkyawan ƙarshe. Ita duniya wanda ya ci ribar zamanta, wanda ya batta alaƙarsa da Allah bata lalace ba. Duk mutum abin da ya ci ko ya sha ko ya gina gida mai kyau ko ya hau mota mai kyau, na rantsi da Allah in dai ya bar duniya alaƙarsa da Allah ta lalace, bai ci ribar zaman duniya ba. Da ya faɗa masa haka, ƙalu suka ce uzina min qabli an ta'tina wa min ba'di ma jitana. Tun kafin fa ka zo ake mana azaba, mana tun kafin a haifi Annabi Musa ba, har aka haife shi, har ya girma, har aka ba shi annabta. Shine kafin ya zo duniya da bayan ya zo duniya har Allah ya naɗa shi annabi. Ƙala sai ya ce musu asa rabbukum an yuhlika aduwakum, Ubangiji yayi kusa zai hallaka maƙiyanku, sannan wa yastakhlifakum fil ardi, ku kuma zai ɗauki shugabancin zai baku. Fa yanzura kaifa ta'amalun, za a ga ya za ku. Dala a shekara 8 ɗin nan da ta wuce a baya, ba akwai waɗanda suka ce a baya ba an lalata ƙasa ba a iya ba, su a ba su sun iya? Dala wa'yancan da suka ce sun ɓata, asa rabbukum an yuhlika aduwakum ta yi aiki ko ba ta yi ba? Allah ya ƙwace mulkin daga hannun waɗanda suke ganin maƙiyansu ne, an ɗauki shugabancin an ba su ko ba a ba su ba? Yanzu fa yanzura kaifa ta'amalu, an ga su kuma ya za su yi, kuma an ga yadda suka yi a shekara 8. Yasa na faɗa takararan wa miraran, inda a ce akwai wasu mutane da ya kamata su tashi su zuga mutane a halin da ƙasa take ciki, ba wanda ya cancanci wannan sama da mu. Amma saboda Allah muke duba da makomar ƙasar, sai ba mu yadda mun yi wannan ba. Saboda kai kana gidanka kana zaune, sanda muka hango ga abubuwa tashi muka yi kusan sama da wata 2 na ɗauka arewacin Najeriya nan kusan kaf sai da muka zagaye ta jiha bayan jiha. A nan kuma me ba mu faɗa wa mutane ba, wani baƙin jini ne ba mu yi ba. Sanda muke ce muku ga matsala kaza a yi hankali, ai a lokacin wasu haka suke cewa kaya aka ba mu, saboda ba dama kai magana ka saba mutane sai ce kaya ka rungun. Eh, haka su mutane suka yi ta faɗa. Eh, to amma saboda muna duba Allah ne da kuma makomar ƙasar da makomar al'ummar, shi yasa yanzu ba za mu shiga cikin wanda za don wata matsala ta faru ba sai mu ce to a yi ta tunzura mutane a ya matsa ƙasa. Don haka ina kira ga malamai su ji tsoron Allah, su sani cewa akwai amana al'umma a wuyansu. Babu wani mutum da zai ce ƙasa tana tafiya daidai, amma fa ba yanzu ba ne ƙasa ta fara tafiya ba daidai ba fa. Haka ne? Kowa ya sani. Kuma wani abin namu ya fara ɗaukar ɓangaranci da kuma ƙabilanci. To mu ba za mu yi ɓangaranci ba kuma ba za mu yi ƙabilanci ba. Yanzu na faɗa a karatu shekaran jiya, na ce yanzu nan cikinmu duk wani magidanci da yake da motarsa lafiya lau ya hauta ya tafi wani guri, sai ya je kawai ya faka mota, sai a ce an riƙe motar. Me ya faru? Sai a ce ai wani wanda yake da alaƙa da shi ya ci bashi. Saboda haka yanzu an riƙe motar a madadin bashin da ici. Tsakaninku da Allah akwai mutunci? Eh? To ita kanta fa gwamnatin tarayya ta samu kanta yanzu a wannan yanayin. Sai na ce ku bincika cikin satin nan yanzu ko wannan watan, lala jiragen gwamnatin tarayya guda nawa suka je ƙasashen waje aka riƙe. Har dalilin shine wani ya jingina da gwamnatin tarayya, wani gwamnan wata jihar ya ciwo wa Najeriya wa jirgin shugaban ƙasa ya sauka wata ƙasa an riƙe jirgin. Akwai matsala ko babu? Akwai. To amma tsakaninku da Allah, bashin da aka riƙe wa shugaban ƙasa jirgi a wata ƙasa, don Allah shi ya ciwo bashin ko wani ne ya ciwo mai? Ya za a yi matsala ta faru a ƙasa ga mutum 10 suna da hannu a ciki? Don Allah mun yi adalci don muka ɗauke mutum 9 Muka mayar da su gefe, muka ɗauko laifin mutum tara aka ɗora mutum ɗaya. Yanzu da ya zo cikin ƙoƙarin da ya gane cewa ciyamomi na local government ɗin nan a gurinmu, ciyamomi na farko da kansiloli, mun san ƙananan aikace-aikace a unguwa da kwalbati da waye. Dala kansiloli da ciyamomi suna yi ko ba sa yi? Suna yi. Amma daga baya fa, da wannan shugaban izo ya fahimci ɗaya daga cikin hanyar da in ana so a samu sauƙi, wancan tsarin na ciyamomi ya zama suna da alaƙa da kuɗaɗen su kai tsaye da kansiloli kan tsaye. Dala wayannan gwamnonin bai kai su kotu akan wannan ba? An yi yayi winning a kotu ko bai ba? To me yasa mutane suka ja baki akan wannan duk suka yi shiru? Me yasa? Mun faɗa musu, muka ce waɗanda zan iya faɗa mana, ce musu yanzu dala da aka kasa control ɗinta, ta hau ta tashi ta sauka, kasuwar ɗanyen man fetur a duniya da in an haƙe shi, in an ɗauka an je an siyar da shi a wata ƙasar, abinda dama hada-hada ake yi, hada-hada ta dala, sai gwamnati ta shigo da dala in ta haƙi ɗanyen mai ta yi mai ta siyar. To shi wannan kafin ya zo, wani ya siyar da ɗanyen man fetur ɗin na shekara 3. Sai an yi shekara 3 ana haƙar ɗanyen man fetur ɗin, ana fitar da shi a bashi, shi bai da dalar da zai shigo da ita. Ya za a yi? Ya za a yi? Ya zo ya ƙara me? Ya cire subsidy na aikin hajji wancan da ya cire, aka yi magana ya ce Allah ya ce liman istada ilaihi sabila. Eh, to ai Allah ya ce ga wanda ya samu ikon zuwa. Duk fa muna nan ba mu mutu ba da ranmu ya cire subsidy na aikin hajji, cewa muka yana da gaskiya ko abin ya shafi addini, tun da dai shi ne. Duk aka zira abin ido, ba abin da aka yi. Soyayya ce ko? Shi wannan ɗin da izo a haka ya ɗauko biliyan 90 ya saka a matsayin gudunmawa ta aikin haji. Ku yi muƙarana. Yanzu na faɗa na ce kwanan nan da ya ce ya ba jihohi tirela 20-20 na shinkafa. Wasu da suka ce an rena musu wayo. Yanzu kamar Kaduna, tirela shinkafa 20 mai za ta yi? To yanzu dan Allah, da wanda ya ba da 20 ɗin karan farko, bayan ya ba da kuɗaɗe ga gwamnoni cewa su sai shinkafar, sun siya ba su siya ba, wallahu a'lam. Da wanda har ya tafi a shekara 8 bai taɓa ba kowace jiha ko da tirela ɗaya bai ce a raba. Da Allah waye ya fi dama dama? Eh? Ai ba za ka haɗa ba. Na yi magana Malam Usman ranar nan ya sani, wani ya turo min saƙo ta murya, amma dai har yanzu ban ji feedback ɗinsa ma Malam Usman. Da na ce shi wanda ya gabata ko da ya zo ya samu subsidy kalanzir ₦50 ne lita, galan 250. Kafin ya tafi sai da galan ɗin kalanzir ya koma 5,000 da wani abu. Sai aka ce ai wai ba shi ya cire ba. To amma dai tun da dai magana ake ta ilimi, to yana buƙatar da Allah a faɗa mana a ilmance wane lokaci ne aka cire. Shi ya cire subsidin gas. Duk muna tuni. Eh? Shi ya zo ya rufe mana bodojin nan a shekara 8, kuma kun san rufe bodojin nan yana da alaƙa da rayuwarmu da alaƙan tattalin arzikin mutane da yawa a yankin nan. Tsakaninku da Allah, shi wancan in ya ƙi buɗewa, laifin waye? Laifin wanda ya ƙi buɗewa ne ko laifin wanda ya fara rufewa? Eh? Ita ce maganar da muke so. Ni irin waɗannan halin da aka shiga ciki, damar da nake so malamai su amfani da ita a kalli halin da aka faɗa ciki. Ba wai dama ba matsalolin ba ne kawai aka zo aka tinjimawa. Akwai damawa matsalolin, baka san ta ina suke faɗi ba suke zama haka. Yadda na faɗa maka kaɗan daga ciki ne. To ɗaya daga ciki shine ko ka ƙi ko ka so, shi dai mutumin nan a haka haka wasu suka zaɓe shi. Ba haka aka yi ba? Ko ba haka aka yi ba? Ko ba ku wanda sun zaɓe shi ba? To tunda an zaɓe shi, ya riga ya zama shugaba, ya zami a yi haƙuri a raka shekara 4. Eh, saura shekara 2 da rabi ko? To a ta amurin lahi ko? To a maimakon a ce bari a tashi a yi rigima a yamutsa ƙasar, In ana ganin wannan ba daidai ike tafiya ba, kuma na faɗa yanzu duk da Waziri, ba Waziri muka yi ba, da Peter Obi, ba wannan su ne wanda suka samu ƙuri'u mafi yawa ba daga shugaban ƙasa da aka faɗa, sai Waziri, sai Peter Obi. To duk muna da maganganunsu da murya da komai, kowannensu da alƙawarin cewa shi ma in ya ci zai cire subsidy. To ya za a yi? Kowannensu, Wazirin shi ma inda shi ya ci ya alƙawarin zai cire subsidy. Peter Obin shi ma inda ya ci ya alƙawarin zai cirewa. To ya za a yi? To bi hadal qadri ke ma, subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.